Najeriya sai Tinubu, jihar Kano sai Abba, Abba Kabir Yusuf shi muke yi. Amma yi tallan Tinubu, saba Allah muka yi.
Suna ganin Suna ganin Peter Obi ya danno.
Ga Tinubun yana rage kuɗin mai. Ai shi kenan. Sai ka sani kuma wannan.
Jagora mai ilimin taurari, ilimin taurari ka yana fasuwa fa.
Ah, to kaji ma wani iskanci, wai mutumin da ya je ya rinka rataya mana wata jaka, ana yi mana ID card a jiharsa, wai sai an tantance mu, ana nuna cewa mu 'yan Hausa Fulani ne, 'yan Arewa. Yanzu in ba da gatari aka sha mu ba, me haɗin mu da Obi?
Abba Hikima ba ya ce ai bincike ya gano ba gwamnan bane ba wanda ake ta mai zargin cewa shi yasa ayi ID card.
Abba Hikima ɗan kayi nayi ne, idan ruwanka da shi wannan?
Babban lauya ne na guda a ce.
To Babban lauya, wallahi in dai Abba Hikima babban lauya ne, ni ma zan iya shiga aikin lauyancin. Mai yiwuwa ma wallahi in fi shi kwarancewa. A wata 3 sai in gwanance. Ai ina da barista ɗan baito, mutumina ne, yana ƙaunata, ina ƙaunarsa. Ina da barista ɗan fage ɗin nan, ina da barista kuma Tudun Wada, ina da manya-manyan baristoci. Akwai ma wani baristan mu na jam'iyya wanda yake Doguwa, ɗan garin Doguwa ce can, ɗan Tudun Wada. Muna da su duk, ga baristoci nan wanda yanzu za su yi maka aiki ba 'yan kayi nayi ba. Wannan baristan shine zaka ce komai.
Ko dan baya ra'ayin ku ne.
A'a, da ba tare muke da shi ba.
A Kano ma ba ce ku zai zaɓa.
Ai a cikin shari'a muka ga a'a, ba ma son ya zaɓe mu.
Abba Hikima?
Eh, ba ma so ya haɗa shigifarsa da tamu. Ya je ya ce ya zaɓe mu, yana jira mu biya shi wani abu kuma.
Ai yana da abun
Na ce maka ya harkar sami harkar.
Ƙuri'a ta ce ba kwa buƙata.
Mutumin da yake ɗan Nijar ne fa. Asalinsa ana zargin ɗan Nijar ne. Kuma ka ji ka zo don tsaba kinibibi ka zo kana shiga abin da babu ruwanka. Ran da ma ina jin sa yana wa'azi.
To.
Ya ce wai min husnul islamil mar'i, ina da kyau ka bar abin da babu ruwanka ko babu kai a ciki. To maimakon sai na ce kaga kalmar ma da ayan ma a kansa take.
Shi Abba.
Ai shi ni abin da yake damuna da shi, wani lokacin sai in gan shi fasihi, wani lokacin kuma sai in gan shi irin kulan nan, wani irin kuma sai in gan shi irin garda wannan da ba sa ilimi, ba ilimin ma bai ishe su ba. Wani lokacin kuma sai in gan shi wani surkududu da shi, kamar ma bai fahimci abin da ake yi a ƙasar nan ba, kamar bai fahimci. Idan mutumin duk da ya fahimci abin da ake yi, misali a jihar Kano, ko kai waye kai, ko Iblis ne kai, ka san gwamnan Kano yana aiki, ka yadda, kuma mu ma mun yadda, kuma mun sani, mun tabbatar da cewa a Kano, a Najeriya dai ba sama da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf. Yanzu mu fito muna zubarwa da kanmu daraja, muna zubarwa da kanmu mutunci, muna cewa gwamna bai taimaki 'yan midiya ba. 'Yan midiyar da gwamna ya basu babura guda 40, 'yan midiyar da gwamna ya basu motoci guda shida, 'yan midiyar da gwamna ya basu shinkafa sama da buhu 2,000, 'yan midiyar da gwamnan Kano ya basu kuɗi sama da miliyan 60, 'yan midiyar da gwamnan Kano yake sa ake taimaka musu lokaci zuwa lokaci, 'yan midiyar da gwamnan Kano ya basu kujera haji sama da 19, 'yan midiyar da gwamnan Kano yake ganin su da martaba da girma, 'yan midiyar da suka je suka roƙi gwamna a biya biliyan 15 da miliyan 600 na tsofaffin kansuloli, 'yan midiyar da za su gano abu su je su gaya gwamna su ce a yi kaza, a gyara kaza, kuma gwamnan ya gyara.
Wannan da a shekara mulkin Abba aka yi wannan.
Yanzu mun zubar da Kwarai da gaske. Yanzu duk mun zubar wa da kanmu mutunci, mun zubar wa da kanmu daraja.